Hausawa suka ce son zuciya ɓacin zuciya. Duk wanda ya so abin da ransa yake so, ya riƙa aikata abin da ransa yake so, to tabbas zai haɗu da abin da ransa kuma baya so cikin ɓacin rai, cikin fushi. Wannan karin magana ya zauna na Hausawa. Ɗaya daga cikin son zuciyar da wani mai anguwa ya yi ne, baya ga wani bawan Allah da ya haɗu da 'yan ta'adda suka kawo masa hari, sai ya yi ƙoƙarin yin kokawa da faɗa da wannan ɗan ta'adda, kuma ya yi nasara ya kau da shi a ƙoƙarinsa na ɗaukan makamin ya kai wa wannan mai anguwa. Shi kuma mai anguwa yana samun wannan makami, sai ya kira 'yan ta'addan, ya yi ƙoƙarin mayar musu da wannan makami da wancan ya kawo masa hari. Kenan dai yana da alaƙa ta haɗin kai tsakaninsa da su da waɗannan 'yan ta'adda. Wannan ya jawo wannan mai anguwa jami'an tsaro suka baza komarsu, kuma da ikon Allah suka kama shi. Kaga yadda ake samun ha'inci daga wasu ɓangaren shugabanni na karkara waɗanda aka ɗora musu haƙƙin jagorancin al'umma. Madadi da ya kawo masa wannan makami ya ɗauka ya nemi mai anguwa ko kuma ya nemi 'yan sanda ya ba su, amma kuma sai ya ƙoƙarin neman 'yan ta'adda saboda kar wani abu ya taɓa su. Allah ya sawwaƙa. Zan bar ku da bidiyon jami'an tsaron jihar Katsina ta yadda suka kamo wannan bawan Allah mai anguwa da sharrin da ya ma ɗaya daga cikin wanda suka kai masa wannan makami, don ku saurara ku gane cewa lallai ƙasar nan fa akwai mu da sauran aiki, musamman jagorori waɗanda suke ƙauyuka, yadda suke son zuciya akan al'amuransu. Ga bidiyon nan mu saurara, daga bisani kuma mu ga abin da za mu iya faɗi bayan sauraron bidiyon.
Wani ɗan fashin daji, ɗan ta'adda, ya kai mishi hari a cikin gona, kuma abin da ya faru shine Allah ya ba shi nasara, ya fi ƙarfin wannan ɗan ta'adda, ya ɗauke shi, ya buga shi da ƙasa, ya ƙwace wannan bindiga. A taƙaice suka yi kokowa har ya samu ya kashe wannan ɗan ta'adda. Kuma kamar yadda kullum muke faɗa cewa idan an ga abu, a je wurin masu unguwanni, a je wurin 'yan sanda, a je wurin alƙalai, a kai rahoto. Ƙauyensu babu 'yan sanda, amma ya san yana da gwamnati. Gwamnatinsa shine mai unguwa. Ya ɗauki bindiga ya tafi da ita gidan mai unguwa, Malam Sirajo, gashi a nan. Ya mishi bindiga, ya ce to ga abin da ya faru, barawo ya kai masa hari a cikin gona, kuma Allah ya bashi nasara, amma ya samo wannan bindiga. Malam Sirajo maimakon ya ɗauki wannan bindiga ya nemi 'yan sanda ko sojoji da suke a wannan area ya ba su wannan, ko ya buga waya ma, sai ya ɗauki waya sai ya kira 'yan ta'adda. Ya kira wani kasurgumin ɓarawo wanda ake cewa Hamisu. Hamisu ya zo, akwai wanda ya fara kira da farko, wanda ya zo ya ga gawar wannan ɓarawo ya ce ba nashi ba ne, amma bara ya kirawo wani wata daba. Aka kirawo Hamisu, Hamisu ya zo ya gani, kuma suka zo akan babur, inda dama shi ya kulle wannan manomi a gidan shi. Ka zo ya danka musu wannan manomi, suka fita da shi bayan gari, suka harbe shi, suka karɓi bindigarsu. Daga nan suka kewaye gari, suka ce to tunda wannan ɗan gari ne ya kashe musu ɗan uwa, mutanen garin nan sai sun biya kuɗin fansa naira miliyan 10, in ba haka ba za su zo su kashe kowa a cikin garin. Ka samu rahoto, muka yi ta ƙoƙari a nemo Malam Sirajo. Malam Sirajo ya gudu, ba a kama shi ba. Muka baza komanmu, kuma Allah ya ba mu nasara, yanzu gashi ya zo hannu. Malam Sirajo, ka matso kusa ka yi bayani, ya sunanka?
Sirajo Madawaki.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 40.
To a ina kake da zama?
A ƙauyen Gobira.
Me matsayinka?
Mai unguwa.
Me ya faru akan maganar ɗan bai?
Ran kai daɗe, abun da ka faruwa shi dai wannan talakan nau daji ya je gina sayu saboda sana'a shi kenan, domin Allah ba gona abun ya faru ba. Da ya je gina sayu sai suka haɗu da wannan ɗan hilanin. To da suka haɗu, ya zo zai yi kidnapping ɗin shi, ya yi mai atar da bindiga. Allah ya taimaka, ya yi ƙoƙarin ƙwace bindigar nan a hannunsa. Da ya ƙwace sai ya kashe shi, ya wuce ki da bindiga. Akwai wani yaro wanda a bakin bandir ɗin dajin, akwai wani yaro ɗan garinmu wanda shi yana aiki kusa ga wurin gonarsu, da an tsallako ƙorama sai a shigo karkara, saboda muna da bandir ga daji. Sai.
Ya ce mai, "Yahaya, ina ka hito da bindigar nan?" Ya ce, "Wallahi Allah ya taimake ni, wani ɗan Hilani ne mun kai rigima da shi, amma Allah ya sa na buge shi." Sai ya ce, "To yanzu shawara, tun da daga ni sai kai sai Allah, idan ka san ka kashe shi ka gaya mu, mu je mu ɓoye bindigar nan. Allah shi an jima muna iya tunkara mai unguwa mu yi mai bayani, saboda kaga dai yanzu ba ta hito nan, tunda ana tare da mutanen nan ko da yaushe cikin gari, sun yi ƙarfin misali su kalidin ɗin karkarar nan." To ni misalin ƙarfe 5:30 magana ta isko ni. An ka same ni da maganan nan, shi kenan sai wannan bawan Allah ya zo. A taƙaice dai mutanen karkara masu aikin waken soya duk sun gane riƙe da bindigar nan. Sun ka ce, "Yahaya, bai kamata ka je da bindigar nan ba, saboda ga 'yan ta'adda cikin gari yanzu." To ka san mutanenmu, da ya zo da ita sai bai ƙaraso da ita ba cikin gari, sai ya samu bakin gari sai ya ɓoye bindiga. Da ya ɓoye bindiga a bakin gari, shi kenan sai akwai Ali Bahari sai ya zo ya gaya ma, akwai kuma Isha'u Sarkin Fawa, sai ya ce man ya yi faɗa da wani ɗan Hilani har ma ya cije shi. To da ya zo ya gaya man, suka gaya man, sai ni ce, "To yanzu Allah ya kyauta, ba dai wata matsala, iya abun da ka faruwa kenan?" Suka ce. To sai ga matsalar ta biyo ba kawai, sai ga Hilanin sun taho a cikin garin, saboda magana ta riga ta bayyana cikin gari. Sun ka zo suka ce, "Ina mai unguwa?" Ni ce, "Gani." Suka nemo wannan bawan Allah haƙuwa gidansu, tsakanina da Allah ran kai da sun ka ta samu tare da shi. Mun ka je bakin daji, suka yi aranji ɗinmu gaba ɗaya. Akwai ɗan ɗan mai gari da yake shi ma dawakin da ka je ina faɗi yana ne. To da suka ta samu gaba ɗaya suka ce, "To yanzu ina bindiga?" Ya kashe ki musu yaro ya ɗauko bindiga. Suka je ya gwadi bindiga ya miƙa musu da hannunsu, amma ni gabana aka baye, tsakanina da Allah gabana aka baye, amma ni ba an shi bindiga ni ba su. Wallahi tallahi ran kai da ka ji abun da ka faruwa.
Abinda rahoto ya zo mana, ya Malam Surajo, kai ka tsare yaron nan a gidanka, sannan ka buga waya. Yawwa, ka buga waya.
Ban kai ƙarshen bayanin ba, ai ina ta hira.
In kuma ba haka ba, me yasa ka gudu ake ta neman ka sai yanzu aka kama ka?
Wallahi ban gudu ba.
Ka gudu mana tun daga 11 ga watan Oktoba. Sai aka ji nan mai girma kwamishinan 'yan sanda ya tara jami'ansa, ba ma wannan na yanzu ba, wancan, ya ce duk inda kake a kamo ka a live, ko a raye ko a mace, saboda ka gudu. Kuma yanzu mu muka san irin hidimar da aka yi aka samu aka kamo ka, amma yanzu ka zo kana yin ƙarya.
Wallahi tallahi ranka daɗe, abun da ka faruwa, shi sarki shi ya kira ni, sakataren sarki ya ce man to in zo in yi bayanin abun da ka faruwa. Ni ce, ranka ya daɗe, yanzu gashi bawan Allah nan sun isko shi, mutanen gari sun tsare, sun ce zai ja musu bala'i. Tsakanina da Allah da Annabi, kaji abun da an kai, ranka ya daɗe.
An ma magana rufe yaro, kace kana zuwa kan wannan bayani.
Eh, to ai maganan ne mutanen gari sun tsare shi, da sun ka tsare shi sun ka afko mutanen gari.
Nan za ta fito.
Ba kai ka tsare shi ba?
Wallahi ba ni ne tsare shi ba, ranka ya daɗe.
Ci gaba.
Da sun ka afko cikin garin sun ka tahi da shi an ka kashe shi. Ni kuma abun da ka faruwa lokacin mutane sun tarwace. Ni kira ne ƙoƙarin ni kira mai garin mu, ni ce mai ga abun da ka faruwa, amma misalin isha'i bayan sun dawo gano kashe dan uwansu. Ni ce mai, to ranka ya daɗe, ga bala'in da ya same mu, gashi kuma yanzu cikin dare ne, dare ya riga yayi. Ya ce mun, to yanzu ya an kai? Ni ce mai, to ka dai ji halin da muke ciki yanzu. Ya ce mun, to kamin sahiya ta waye su 'yan ta'addan sun riga sun kewaye garin, kuma sun hana kowa a hita da shi. Shi wannan bawan Allah, sahiya ta waye sun ka zo suka kewaye gari, suka kama ɓalle shaguna, suka ebi kaya, sannan suka je da shi sun kashe, suka aza taron miliyan 10. An kira ni an ce in zo in yi jawabi, in faɗa musu abin da ka faruwa. Ni ce musu in samu dattawan da na kamata na gari.
Wa kira ka?
Su nan 'yan sanda sun kira ni, Dan Juma ya kira ni, ya ce mai in zo da wa'anda na dace. Sakataren sarki ma ya kira ni, ya ce in zo da wa'anda na dace, dattawan gari su yi bayani.
Abu da ya faru, baka da lambar DPO?
Wallahi tallahi ranka
Mai garin ka ba shi da lambar DPO? Duk garin ku nan duk ba wanda yake magana da 'yan sanda?
Ai na faɗa mai ni haƙina na DP, na faɗa ma shi mai.
Ka ruga da gudu da ya zo aka zo da shi da bindiga, ka ɗauke shi kun ruga da gudu da shi police station?
Wallahi ranka ya daɗe, ba su bari mun ka gudu ba. Ni
Wai labarin da ya tsaya ko uku kawai, da shi mai kashewa da shi wancan guda da kai, ya aka yi labarin ya bazu a gari?
Ba da gani sai su abun ya faru, ya sun riga sun shi ya zo da ita ne riƙe daga daji, A bayyane mutane sun san da magana. Shi ne suka taso mu, an ka zo ya ba da bindigar, ya ɗauki bindiga inda ya ɓoye ta. Ni ina wurin tsakanin da Allah, don duk abin da aka yi na san zan isko shi kamar gobe ne.
Ina magana gudu da aka ce ka gudu?
Wallahi ina cikin gari, ban tai ko ina ba.
Tun daga watan, tun daga 11 ga Tun daga 11 ga watan Oktoba, wata guda yanzu, sai yanzu kai kake aka kama ka.
Ka ga iba jini. Wallahi ranka daɗe, ba inda ni tayi, kuma a yi bincike a
To shikenan, ka je ka zauna, mun gode.
Yau.
Wannan shine zunzurutun cin amanar al'umma, wannan kuma shine zunzurutun yaudarar al'umma. Wannan shine abin da wannan mai anguwa ya yi, ya yaudari al'ummansa, ya ci amanarsu. Waɗannan jami'an tsaro kuma da suka yi ƙoƙarin nemo wannan mai anguwa don bayyana shi a duniya kowa ya gan shi, muna addu'a Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Lallai irin waɗannan gurɓatattu ba su cancanta da a ba su shugabanci ba, kuma ba su cancanci a ɗora su a jagorancin al'umma ba. Su kuma jami'an tsaro da suke aiki ba dare ba rana, muna addu'a Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi, ya tabbatar da digadigansu wajen tona ma duk wanda yake mai ha'intan ƙasarsa da al'ummansa asiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.